Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Me ya kawo ki? Mantuwar da kai na zo tuna maka, wannan salon yaudarar fa, a kan me zan yaudare ka? Ban zo don mu yi sa'insa ba, sai dai na zo na tuna maka. Safdar ba zai taɓa barin ka ba, kai gwara kai, ita fa? Ka yi ƙoƙarin ganin ka taimake ta yanzun kan zaluncin ya yi yawa. Tsaki ya tare da juyawa ya fita bai ce mata komai ba, don ba ya son tutsa kanshi a al'amarin Roman balle a fara cewa yana bibiyar matar aure. Shi ya sa bai wani damu da maganar ba. Ya koma ya yi alwala ya fara nafila, bayan ya idar ya shirya ya tafi masallaci domin lokacin sallah ya yi. Bayan ya dawo, kasancewar weekend ne, ya tashi Darar ta yi sallah, shi kuma ya koma kwanciya. Tashi ya zauna saboda babu amfanin kwanciya a lokacin. Dole ya yi ta tashin Darar don bata tashi ba, sai da ya yi da gaske sannan ta miƙe. Yana zaune a wurin har ta yi sallah daidai hudowar rana ya kwanta bayan ya yi addu'o'i. Yana kwanciya Darar ta shigo jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Sumbatar ƙirjin shi ta tana faɗin, "I'm crazy love you." Gara dai kar ki haukace, ki min so ɗan daidai domin wata rana zan mutu kuma za ki auri wani. Ba kya tsoron na zama ghost na dawo? Da mugun sauri ta miƙe tare da zama tana zare ido, amma ba ka da imani wallahi. Ji ne kamar zuciyata za ta buga. Anya wannan mugun fatan naka? Janyo ta yi tare da cewa, zo nan ki bani breakfast. Wani narke mishi ta tare da biye mishi suka tsunduma duniyar ma'aurata. Suna idarwa ya saka ta a gaba suka yi wanka domin ya san sai ta kai wani lokaci da datti a jikinta. Shi kuma mutum ne da bai yarda da hakan ba, yana fitowa suka kuma kwanciya, barci mai daɗi ya gaba da su. A hankali mafarkin da ya yi jiya ya kuma maimaita kanshi. Buɗe ido ya yi, wannan karon bakin shi ɗauke da addu'a. A hankali ya juya ya hango ta zaune ta zuba musu ido. Tsaki ya tare da cewa, ke wace irin ja'ira ce? Tura mishi baki ta tare da zabga mishi harara. Ja'iro? Ta ce mai ja'iro. A haife na haifi Adamu Modibo balle kai jinjirinka. A wurin kawai ka taimaka min ka dawo min da mijina ne, ni ba na son abin ya kai ga cutuwa ne. Za ki tafi ki bani wuri ne ko sai na miki illa? Ya faɗa mata a hankali yana lallaɓa Darar kar ta aza da ita da yake miƙewa ta tana cewa, don Allah ka dawo min. Don Allah ka dawo min da Safdar, ina buƙatar mijina. Kai ba ga ka a jikin matarka ba? Ta wani murguɗa ƙaton bakinta. Ke wallahi muni ne da ke. Da za ki daina fitowa da wannan ƙaton kan da kin huta. Girgizawa ta yi sai ga shi kan ya bayyana, share ta yi tare da juya mata baya. Ai kuwa ta dawo gefen shi ta riƙe kunnenta tare da ƙiƙƙifta mishi idanunta masu mugun kyau da ɗaukar hankali. Allah ya shirye ki, Allah ya yafe miki. Tafi, zan duba al'amarinki amma ba yanzun ba. Don Allah, don Allah, don Allah. Ka taimaka min, ta faɗa cikin roƙo kamar za ta shige jikin shi. Me hakan? Ya daka mata tsawa, ai kuwa ta buɗe idanu tana kallon shi wanda yake cike da barci. Lafiya baby? Babu, kwanta ki yi barci. Komawa ta yi jikin shi tana mai sauke ajiyar zuciya, tana kuma jin ƙaunar mijinta na cika mata zuciya. Har Maida ta ɓace, gyara kwanciyarta ya yi tare da nazarin ta ina zai ɓullo wa Kadi. Domin shi ne kaɗai zai iya tanƙwara kakan nashi. Yau kusan shekara ɗaya kenan da auren Roman. Amma zuciyar shi tana fushi da abin da suka wa jikan shi. Sauke numfashi ya yana jin wani abu a ran shi kuma yana nazarin abin da Maida ta gaya mishi. Cikin hikima ya janye jikin shi daga nata ya shiga wanka, yana fitowa ya samu tana gyara ɗakin. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka saka shi haƙuri da ita, tana da tsafta da kula da abin da zai ci. Tana da ƙoƙari ta nan, sai dai banzan kishinta ne mara fasali ke damun shi. Bayan nan babu wata matsala, domin idan ya duba al'amarin sai ya ga har da rashin tarbiyya yake damunta. Da ta samu tarbiyya ba za ta dinga wannan abun ba. Kallon shi tai tana murmushi ta ce mishi, baby ka yi kyau, ko da baka saka kaya ba kai mai kyau ne. Janye towel ɗin ya tare da sakar mata murmushi. Cizon lips ɗinta tana faɗin, rufe. Kar ka sa ni fa in makance, yarinya zan kama ki ne. To, ta faɗa tare da zare idanu waje. To, Ta faɗa tare da zare idanu waje. Allah ya baka haƙuri. Murmushi ya sannan ya ce mata, me yasa kika razana haka? Dariya ta sannan ta ce, ba dole ba. Ba dole ba, in ji gwana mai jinyar miji. Ta ce, ba don ni ba da tuni ya mutu. Allah ya shirya bakinki. Turo mishi bakin dai tana cewa, wallahi baka da kirki. To mai kirki. Ya faɗa tare da juyawa ya bar ɗakin da murmushi tai tana jin wani abu a ranta. Bata taɓa yarda za ta samu Dr. Ayat lokaci guda haka ba, gashi duk abin da yake mata yana yi ne da ƙauna da kuma tattali, baya yin komi da mugunta. Yana mugun kyautata mata. Alhamdulillah. Gyara ɗakin ta yi tare da fitowa ta nufi kicin, sai da ta gyara sannan ta fara aikin kicin ɗin. Tana gama abin da za ta yi ta haura wurin shi a saman suka ƙarasa shirin. Ya fito cikin ƙananun kaya, ita kuma ta wuce falon ta kunna TV. Juya abincin ta yi tare da wucewa ɗakinta ta yi wanka sannan ta shirya cikin wani shegen lace riga da siket ta fito falon tana wani zuba ƙamshi. Ta ɗauki wani mayen makeup kamar wata budurwa. Tana zuwa ta kai mishi abincin falon, ta janye center table ta shiga zuba mishi. Tun bai ci ba ya gama kashe ta da zuzuta abincin. Yana kai bakin shi wani lumshe idanun shi kafin ya buɗe a kanta. Honey, total speechless. Wani irin girma kanta yayi tana wani blushing. Sai take ganin kamar an daka mata wing. Kanta yana yawo a bisa gajimare. Wani lumshe idanu take tana narke mishi. Allah abincinki yayi daɗi. Komai naki mai daɗi ne. Thank you, baby. Haka suka ci abincin cike da ƙauna da tarairaya. Suna gamawa ya kalle ta sannan ya ce mata, kun hana Dr. Nu'aim ƙara aure ko? A'a, babu ruwana, kowa tasa ta fishe shi. Allah, to sannu. Ya faɗa tare da barin falon. Za ki raka ni gidan Kadi? A'a, ka ajiye ni gidan Dr. Nu'aim. Ba na son ƙananun magana, insha Allahu ba za ka samu hakan ba. Ok, ɗauko mayafinki ina jiran ki. Da sauri ta juya ɗakin, yana zaune ta fito. Ya riƙo hannunta suka fita, har gidan Dr. Nu'aim ya ajiye ta sannan ya juya tare da kiran Dr. Nu'aim ɗin. Kana ina? Ina asibiti. Allah ya shirye ka. Da fatan ba 'yar mutane ka saka a ofis ba. Babu wani nan. Ai kana sane da Abba ya hana ni maganar yarinyar. Kai kuma ka saka baki ka ƙi. No, matsalar kai ba kamar ni ba ne. Ba ka tsaye a cikin gidanka, ni kuma idan na kunce mata ba za ta iya sa ni ba. Ka ga kenan kai ka sani akwai bambanci, kai kuma kana tsoro. To haka ne. Ganin yadda ya yi mishi tambaya cikin izgili ya ce mishi, zan ci ubanka ne. Kashewar ya yana tsaki har ya isa gidan Kadi. Yana shiga ya yi fakin, ganin motar mahaifin shi ya yi, ya ji da ma bai zo ba, kawai ya yi fakin tare da shiga cikin gidan. Suna zaune ɗauke kai ya yi tare da wucewa sama, bai kuma kalli inda mahaifin shi yake ba, domin tun rikicinsu da Darra ko ya kira shi a waya baya ɗauka. Idan ya tura mishi gaisuwa baya taɓa nunawa ya gani. Don haka ya shiga ɗauke kai ga uban. Tunda har ya gama jinya bai taɓa cewa ya jikin shi ba, kuma babu abin da ya fi mishi ciwo kamar yadda ya yi jinyar har ya tashi cewa ya yi tunda ya wulaƙanta zumuntar shi duk abin da ya nema ba zai samu ba, duk da Alhaji Abdulwahab ya faɗi hakan ne domin ya dawo da Darra, amma bai yi don ya cizguna mishi ba. Sai dai shugaban 'yan zuciya ya yi fushi, musamman da ya ga yana bin uban yana ƙin sauraron shi, ya sa shi ma ya yi fushi don ya bi shi ya haɗa shi da 'yan uwan shi da abokan shi, amma ya ƙi haƙura. Dalilin da ya sa shi fusata kenan, don ma Ummi ta yi ƙoƙarin sasanta su amma bai saka mai shegen taurin kai ya sauko ba. Sai dai da zarar ta fara magana zai shashantar da zancen, sai da ya fara zuwa ya gaida Nene. Ta zuba mishi ido kafin ta ce mishi, Maccido, baka kyauta ba fa. Ba a wasa da iyaye, duk wanda ya ce maka iyaye abin wasa ne to maƙiyinka ne. Na yi shiru na zuba maka ido ba wai don ina son maganar ba ne, a'a, ina son zaman lafiyarka ne da matarka. Don haka ka yi ƙoƙarin rabuwa da iyaye lafiya, ba a wasa da iyaye. Domin su ɗin tsani ne na samun nasara, duk wanda ya gaya maka su ɗin abin wasa ne ƙarya ne. Kana ji kana gani rashin albarka zai aure ka. Nasiha take mishi tare da faɗa har sai da ya ji zuciyar shi ta yi sanyi sannan ya ce mata, insha Allahu zan ba shi haƙuri. Kuma zan gyara alaƙata da shi da yardar Allah, ya yi kyau. Kuma hakan shi ne abu mai kyau, ta faɗa tana matuƙar tausayin shi. Tashi ya yi yana faɗin, to zan shige. Bari mu gaisa da mijinki. Ya fito daga ɗakinta ya nufi falon, zama ya yi sai da ya gaida Kadi sannan ya juya ga mahaifin shi. Ina wuni, Abba?
Lafiya lau, ya iyalanka? Muna lafiya, ya su ummanmu? Alhamdulillah, in ji Abban shi. Amma ka zo weekend ne? A'a, na zo maganar Nu'aim ne kuma mun gama domin har sun saka rana. Murmushi ya sannan ya ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin ya Allah.
Juyawa ya yana kallon Kadi sannan ya ce mishi, "Yallaɓai, ina son zuwa Yola, ina yawan mafarkin Ummu Ruman. Don Allah kar ka zama na farkon farko da wucewar siraɗi zai haramta musu. Ka yi fushin shekara ɗaya, su fushin shekaru 80 ne danƙare a zuciyarsu. Idan har za su iya haƙuri da abin da aka musu a zauna lafiya, babu amfanin fusata har haka, domin ai sun yi ƙoƙari da suka mu'amalance ni, sannan mai raba zumunta ba zai shiga aljanna ba," in ji faɗin Abu Qasim. Ya faɗa yana murmushin nasara domin ya ga yadda ya yi laushi kuma da alamu maganar shi ta karɓu. Miƙewa ya sannan ya shiga kicin ya ɗauko ruwa a gora ya bashi. Mataimakin shugaban 'yan sanda yana kallon ikon Allah. Abin da ya kawo shi kenan amma ya rasa ta inda zai faɗa. Shi kuma kai tsaye ya faɗa tare da ƙasƙantar da kai da lallashi, yana kuma ba shi damar ya yi duk hukuncin da zai yi. Allah ya yi maka albarka. Ka shigo ka gyara abin da muka gaza gyarawa, ka yi haƙuri. Na tsawon shekara guda ba ka mun magana ba. A duk lokacin da zan ganka zan ji a raina ka zo maganar dangin mahaifiyarka ne. Sai ga shi cikin ruwan sanyi ka nuna min kurena ba tare da kai fushi ba. Allah ya jiɓanci al'amuranka duniya da lahira. Ubangiji ya albarkaci rayuwarka da abin da baka zata ba. Sannu ka ji ɗan arziki irin albarka, ɗan da aka haifa tsiya na barci bata farka ba balle ta raɓe ka. Insha Allah Ubangiji zai cika maka buƙatarka ta alkhairi. Murmushi ya yi yana jin ranshi ƙwal da farin ciki, yana jin wani irin nutsuwa a ranshi domin ya san ya haifi ɗa ɗaya tamkar da dubu. Wannan ai nasara ce a ce an wayi gari ɗanka shi ne silar zaman ahali guda. Murmushi ya yana kuma jin ƙaunar ɗan nashi, a kan me ma ya yi fushi da shi? A kan me zai nisanta kanshi da ɗanshi? Yanzun yake buƙatar Hayatuddin. Yanzun yake son shi a kusa da shi, don ko babu komi Allah kaɗai ya san mutanen da suke amfanuwa da lu'ulu'un shi. Domin Dr. Hayat ba zinare ba ne, ba azurfa ba ne, shi ɗin dutse ne mai matuƙar daraja. Wani lokacin sai ka haifi ɗan da ya fi ka tunani da hangen nesa, sai ka ga kana ƙin shi sabida sanin wani kuskure da bai wuce kai ma ka aikata ba, amma abin takaici da za ka zauna da shi sai ka samu Allah ya yi mishi baiwa a wurin. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce mishi, "Ubangiji ya maka albarka." Murmushi Dr. Hayat ya yi tare da motsa bakin shi ya ce mishi, "Amin ya Allah." Haka suka yi ta hira cikin farin ciki, kuma dama shi Alhaji Abdulwahab irin mutanen nan ne da ba su iya zama da iyalansu ba, balle su fuskanci wani irin baiwa Allah ya musu. Gefe guda Allah ya ɗaura mishi son ‘yan uwan shi da dangin shi, baya ƙaunar abin da zai taɓa mishi ‘yan uwan shi. Abin takaici rabin rayuwar shi ya yi shi ne a tafiye-tafiye, aikin shi na 'yan sanda, kuma daɗin daɗawa Hayatuddin ya yi matsalar rashin lafiya irin na aljanu, sai ya kasance yana da masifar taurin kai da kafiya. Sai yake ganin ai babu wani ciwo, rashin kunya ce, don mahaifiyarsa tana tsaya mishi. Ƙarshe dai zaman gidan uban shi ya gagara, dole aka dawo da shi wurin Kadi. Shi ya riƙe shi har ya gama makarantar shi, ƙarshe ya tafi ƙasar waje karatun shi, inda ya yi digirin shi na farko a Korean University, sannan ya yi masters ɗin shi a University of Michigan. Sannan ya kuma komawa Korean University ya yi digiri na uku, kuma dukkan shi a medicine. Ko da ya dawo sai ya ji baya son yin aiki, dole sai ya sami ilimi a fannin ilimin addinin Musulunci, musamman sashen ruƙiyya. Inda ya tafi ƙasar Egypt, inda ya sami ilimin addinin Musulunci sosai akan matsalar jinnu. Alhamdulillah, yau gashi cikin shekara ɗaya suna bin Kadi akan matsalar mutanen Yola yana ƙi, sai gashi Dr. Hayat ya lallaɓa shi cikin ruwan sanyi tare da saka shi amincewa. Miƙewa ya yi sannan ya ce mishi, "Zan koma gida, ko za ka raka ni?" Ya tambayi Dr. Hayat da ke Allah ya yi shi mutum ne mai walwala da fara'a, miƙewa ya yi sannan ya ce mishi, "Me zai hana, Abba?" Ya miƙe tare da cewa Kadi, "Alƙali, ka zauna a nan, ga ni nan zuwa, domin shari'ar mu bata ƙare ba. Allah ya shirya ka. Mijina, mijina ka saka min a gaba," in ji Nene. Kin ga.
Kin ga ba ni take, yauwa ne zan shiga na miki sallama ne, sai ga ki zan koma. Allah ya maka albarka ya albarkaci rayuwar abin da kuka haifa. Ubangiji ya ba ku abin da kuka fita nema. Addu'a sosai ta yi musu don na ciwon ƙafa yana damunta. Don ma ciwon ƙafa yana damunta, don haka ta zauna kusa da mijinta tana kallon shi a sauyin da ke tsakanin Maccido da uban shi. Ka sasanta su ne? Ito, tun da ya fito ɗakin ki na fahimci ya sauko, kuma sai ya zo min da zancen mutanen Yola. Gyara zama dai sannan ta ce mishi, ka haƙura ne? Murmushi ya sannan ya ce mata, ai dole. Me Maccido zai nema na gaza mishi? Ai babu shi a duniya. Tsawon shekara guda da na ce ban ji ba ban gani ba ya nufi Yola, cewa ya yi to har kwanan gobe bai shiga Yola ba, yau kuma da kanshi ya min magana akan watsar da zumuncin da na yi, don haka zan gyara kuskure na. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wato shi rayuwa matuƙar gida akwai dattawan ƙwarai za ka samu nutsuwar gidan daban yake. Kai hatta tashin hankalin da zai shigo ya taɓa gidan sai Allah ya yayyafa mishi ruwan sanyi. Wani lokaci yana da fa'ida gida ya kasance akwai zaure babba domin ana ganin ƙimar mutum daga gidan da ya fito, ko ina ya shiga za ka ji ana cewa ai wane ya fito gida mai babban zaure ne. Sannan wani lokaci mutumin da ya fito babban gida sai ka yi mu'amalar rayuwa za ka fahimci waye shi. Domin za ka iya zama da shi ba za ka taɓa fahimtar hakan ba. Da yawa mutanen da suka fito babban gida daga yanayin maganarsu, ɗabi'arsu, sai ka ga yaro ƙarami amma sai Allah ya ba shi dattako da nasibi. Lokacin da Dr. Hayat yake zuwa Yola ai da ɗabi'ar shi suka fahimce shi ɗin. Daga ɗabi'ar shi suka fahimci shi ɗin ɗan babban gida ne. Ko da suka san su waye iyayen shi ai abin sai ya ƙara musu ƙaunar shi. Duk da suka cikin zuri'ar akwai masu faɗa a ji, amma da mugun ban mamaki a ga ɗan masu arziki haka ya yi choosing irin rayuwar. Ya yi choice irin rayuwar da ya zaɓa domin a sanin su irinsu ake kira ajibota. Yaran mom and dad ba sa laifi kuma ba sa kuskure, hasali ma su ne ake kira da shafaffu da mai. Amma sai ga shi ya shigo gidansu har da neman auren 'yarsu. Gaskiya abin da ban sha'awa da kuma burgewa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.